Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu za mu ci gaba da na PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da loops, okay? So loops, kamar yadda kuke gani, yana baka dama ne kamar kai repeating din wani code, kai repeating din wani code ya maimaita so adadin da kake so, ko kuma ya maimaita irin unlimited, ya ta tafiya unlimited haka dai sauransu, irin infinite, babu tsayawa dai da sauransu, okay? So kamar yadda kuke gani dai, idan kuka ji an ce loops dai kun sani, ba sai na tsaya muku wani ƙarin jawabi ba. So kun sani kamar dai abu ne wanda zai ta maimaita kanshi da kanshi, shine loops, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin muna da different loops, muna da for loops, muna da while loops, okay? Wanda duka kusan aiki ɗaya suke, amma kuma suna da ɗan bambanci, kowanne da kuɗin da ake sa shi ya danganta da yadda zaka rubuta code ɗinka da dai sauransu, okay? Wanda in Allah da yanzu za mu fara magana ne game da for loops, okay? A video na gaba shi maybe in zo mu magana da while loop, okay? So kamar yadda kuke gani a nan, so shi gaba ɗaya for loop ana declaring ɗin shi ne, ana running din for loop ne kamar cikin initialization, condition, sai ka zo ka saka decrement ne ko kuma increment. So me nake nufi? Yanzu ana wurin bari zo in ce for, kawai da zaka yi run din shi kenan. Idan ka ce for, kamar cikin zaka zo ka buɗe parenthesis, sai ka zo ka buɗe curly bracket. So kun ga basic syntax yanda ake fara rubuta shi, zaka sa shi da sauransu. So yanzu a cikin nan wurin zan zo a cikin parenthesis ɗin nan zan yi declaring na variable ɗina, kana kuma zan zo in kira nan variable din bashi permission abin da nake so domin sannan zan saka increment ko decrement duka a cikin for ɗin nan. So yana baka wannan dama, okay? Yanzu for example bari zan declaring variable mai suna i, okay? In na ce by, kamar yadda zan zo in ce for example i, bari in zo in ce, bari mu gani, bari in ce equals to 1, okay? I equals to 1. Kun ga yanzu na yi declaring variable, na creating variable mai suna i. So yanzu zan dawo daga nan sai yanzu in kira wannan variable din nawa mai suna i. Idan na ce i, kamar yadda sai yanzu in ce less than i less than kamar cikin equals to 5. For example, so nake irga min daga 1 zuwa 5, okay? Daga 1 dai kai ƙasa da 5. In ya fara irgawa daga 1, to kai ya dai ƙasa da 5, kai ya dai ya wuce 5, daga 1 zuwa ƙasa da 5 ɗin nan muke so irga mana, for example. So yanzu lafiya lau ne a nan wurin. So zan dawo daga nan kamar cikin sai yanzu in saka decrement. So yanzu for example ko kuma increment ne ko decrement, duk dai abin da zaka saka, okay? So yanzu mu za mu ce decrement ne saboda muna so ne irga mana daga 1 zuwa 5, okay? So zan zo daga nan sai yanzu in kira variable name ɗina mai suna i. In na ce i, kamar cikin sai yanzu in ce plus plus, okay? I, bari mu gani, plus plus. So idan kuma decrement ne zaka iya saka minus minus, amma dai mai increment ne za mu saka plus plus kamar yadda kuke gani. So yanzu lafiya lau ne. Zan dawo daga nan wurin sai yanzu in ce echo, okay? In na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan sai in kira variable name ɗina mai suna i, okay? Ina kiran shi yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin sai in ce control S, inda za ga na irga min daga 1 zuwa 5, okay? So abin da za mu yi, ya muke za mu yi in muna so ya koma irga mana ta kwanta ka ya irga mana su daidai ta ɗaya, okay? Za mu yi amfani da line break. Zan zo in goge wannan kamar cikin sai in zo in dan buɗe kamar zan saka string, okay? So sai in zo in buɗe parenthesis, wannan din na muku shi a bidiyon baya dai, okay? Zan zo in buɗe curly bracket, I'm sorry. So in na buɗe curly bracket, yanzu a cikin curly bracket ɗin nan zan zo in saka variable name ɗina, for example. So bari mu gani, bari in zo in ce i shine variable name ɗina. So yanzu bari in fito sai in yi amfani da br. So sai in bashi, sai in yi amfani da line break, okay? Kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu gani a nan wurin. Okay, so bari mu dawo cikin wannan din, okay? Okay, so BR kawai zaka zo ka saka. Idan ka saka BR yanzu ana wurin mun yi amfani da line break. Idan muka control S kamar cikin, okay, ba mu saka semicolon ba, I'm sorry. So bari in dan saka semicolon. So yanzu bari control S, za ka ga yana koma ta kwanci 1 2 3 zuwa 5. So for example zan iya canza wannan zuwa 1 2 3 zuwa 18, kamar ce irga min daga 1 zuwa 18. Ina control S, za ka ga yana irga min daga 1 zuwa 18, okay? Yanzu ana wurin ne control A na ce irga 1, ga yana ya irga 1 kamar kuke gani. So wannan shine example na for loops, okay? Wannan shine yadda ake running na for loops kamar yadda kuke gani. So na san maybe wani bai gama fahimta ba, bari in ƙara baku another example. Yanzu bari in fito daga nan mu zo mu creating HTML form, mu buɗe HTML form kamar yadda kuke gani. For example bari in zo mu buɗe, zaka taba ala akan ala, zaka danna exclamation mark, zai baka ana wurin, kawai sai ka clicking akai, kai tsaye za ka ga yana structure na HTML lafiya ya fito. So yanzu abin da za mu yi, za mu dawo daga nan. For example bari in zo in create label, okay? Bari in zo in ce label, okay? In na ce label yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce, bari in zo bari mu gani, bari in zo in ce, bari mu gani. So a cikin label ɗin nan bari mu ga, bari in ce counter, okay? Counter pro, bari mu gani, counter program for example, okay? Counter program kamar yadda kuke gani. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin kawai idan ne control S, za ka ga ya fito counter program, okay? So yanzu a nan wurin kawai abin da za mu yi yanzu a nan wurin, so za mu dawo daga nan wurin sai mu zo mu amfani da line break. Ka tabbata kana saka shi because in baka ba zai rinka haɗe maka ba kyan gani, okay? Sai mu dawo daga nan ƙasa sai mu zo mu sake buɗewa, sai mu zo mu ce input, okay? Yanzu bari mu zo mu ce input mu gani, mu buɗe input kenan. So yanzu lafiya lau ne, I'm sorry, bari mu gani input. Idan muka ce input yanzu a nan za mu zo mu saka input type din mu, input type din, input type, I'm sorry, input type, bari mu gani, za mu saka text a nan wurin. So bari mu zo mu ce text, okay? Input type text, okay?
Sai mu zo mu buɗe name, input name din mu. For example, bari mu ce counter, okay? Input name din mu shi kuma shine counter. So yanzu bari mu dawo daga nan kamar sai mu zo mu sake buɗe input, okay? Bari mu zo mu sake cewa input. Idan muka ce input yanzu a nan wurin, so bari mu zo mu saka type, input type. Wannan bari mu bar shi a submit, okay? Bari mu gani, bari mu bar shi a submit, okay? So bari mu gani yanzu a nan wurin, da zarar mun saka submit, bari mu dawo daga nan sai mu zo mu saka value kawai kai tsaye, input value din mu kamar yadda kuke gani. For example, bari in zo in ce start, okay? Abinda zai bayyana kenan a jikin shi, for example start, okay? So yanzu a nan wurin zan dawo daga nan in shi ma nan tsakanin su zan zo in yi amfani da line break, okay? Zan zo in ce br, okay? So lafiya lau ne. Yanzu idan na control S, za ku ga nan lafiya lau ya fito ya bayyana. So abinda kawai za mu yanzu a nan wurin, I'm sorry, bari in dan rufe wannan, okay? Abinda za mu yanzu a nan wurin, za mu zo mu buɗe mishi form ta yadda za mu iya submitting din shi lafiya lau da HTML, I'm sorry, da PHP, okay? Yanzu bari in zo daga nan sai in zo in ce form, okay? In na ce form kamar yadda kuke gani, so bari in zo in saka method da zan yi amfani da ita, ita ce post method. So bari in zo in ce post, okay? Bari mu gani, bari in ce post, okay? Idan na ce post kamar yadda kuke gani za nan wurin, so yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani za mu yi amfani da post method. So saboda haka zan dawo daga nan sai in zo in ce action, okay? Idan na ce action kamar yadda kuke gani za nan wurin, bari mu gani, actions, okay? In na ce action kamar yadda kuke gani za nan wurin, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, zan zo in saka a ina nake so da ra'in ne submitting wannan information din da nake sawa ya ringa tafiya kai tsaye. So yana cikin index.php ne, saboda haka ina son kai tsaye rinka tafiya index, okay? Index.php, okay? Idan na saka wannan kamar yadda kuke gani za nan, zan zo in yi closing. So bari in dawo daga ƙasa in yi closing din form ɗina again. So bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani in zo in yi closing din form ɗina. Yanzu bari in zo in ce form, okay? Yanzu na yi closing din shi, okay? So yanzu lafiya lau ne. Yanzu bari in dawo daga nan wurin cikin PHP ɗi ce, cikin PHP ɗina kamar yadda kuke gani. Idan dawo daga nan wurin, za ka ga yana mun dawo cikin PHP file ne, ga nan. Idan na zo daga nan wurin, kun gani. So yanzu abin da za mu yi, zan zo in declaring wani variable mai suna, bari in bashi suna count shi ma, okay? Bari mu gani, yanzu bari in bashi suna count, okay? Bari in ce count, okay? Counter, bari in bashi a counter. For example, bari in zo in ce equals to. So zan yi amfani ne da post method kamar yadda na gaya muku. Zan yi amfani ne da post method domin wurin submitting na wannan information da dai sauransu, okay? So yanzu bari in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in ce post, okay? Bari mu gani, post, okay? So yanzu bayan na sa post, yanzu a nan wurin bari in zo in buɗe kamar irin array haka, okay? So yanzu a nan wurin zan dawo daga nan sai in zo in buɗe wannan, okay? Idan na buɗe parenthesis, idan na buɗe, I'm sorry, quotation mark, so yanzu zan zo in saka counter, zan zo in saka input name dina. For example, da na buɗe, ga nan counter na bashi suna ko. Saboda haka yanzu zan zo rubuta counter, okay? Counter kamar yadda kuke gani. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu barin dawo daga nan wurin dan saka wannan. So barin dan yo ƙasa, barin dan yo daga nan wurin saboda ku fi gani da kyau, okay? So yanzu abin da za mu yi kawai, za mu zo mu ce echo, okay? In muka ce echo kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka variable name din mu mai suna counter ko. So bari mu ce counter, okay? So yanzu lafiya lau ne, mun sallami wannan. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin inda muke ce mishi irga mana daga ɗaya zuwa biyar, daga ɗaya zuwa kaza, kawai sai mu saka variable name din mu mai suna counter kamar yadda kuke gani. Yanzu bari zo in ce counter, okay? So yanzu lafiya lau ne. So yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, idan na control S, za ku ga ya bani dan wani error. So bari mu gani a ina, okay? So yanzu lafiya lau ne. Yanzu kawai za mu zo mu saka number ne, normal ne komai ya. Yanzu bari in ce irga min daga ɗaya zuwa 10. For example, ina danna enter, za ku ga na fara min daga 2, daga 1, 2, 3, 4, okay? Nan wurin bari mu gani, za mu zo mu maida shi irin, bari mu ce 0, ya ringa irga mana daga 0 zuwa 1, okay? So ga nan kamar kuke gani, yanzu ya gyara, za ku ga irga mana daga 1, 2, 3, inda za ku ga ɗazu da ke 1 na ce, so sai ya fara irga mana daga 2, saboda kwamfuta tana fara irganta daga 0 ne. Ga nan 1, 2, 3 kamar kuke gani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kamar kuke gani. Yanzu bari ce so nake ka irga min daga 1, so nake ka irga min 20, for example, okay? Daga 1 zuwa 28. Ina danna enter, za ku ga nan 1, 2, 3 har zuwa 28, ga yana irga min, okay? So normal ne. Wannan shine short another example da zan iya ƙara baku na for loops, okay? Yanzu bari zo ce so nake irga min daga 1 zuwa 100, okay? Ina danna enter, yanzu za ga cewa ya irga min daga 1 zuwa 100, okay? Bari in ƙara ce mishi to for loop, so nake ka irga min daga 1 zuwa 300, for example, bari in ce 300. Ina danna enter, zai irga min daga 1 zuwa 300. Ga nan kamar kuke gani. Idan ne ƙasa, za ku ga nan har zuwa 300, ga nan ya irga min. So 1000, 3000, 10,000, duka zaka iya sa mishi adadin da kake so ka bashi daidai sauransu, okay? So wannan dai shine game da for loops. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ne an channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana alama.